Baki da sana'a, ko kuɗin data ma ba za ki samu ba. Wata ma wayar sai dai ta saida. Saboda duniya ta riga ta yi tsada. Miji shi da cefane zai ji ko da baki kuɗin data da me. Dan Allah dan Annabi, ni dai kullum shawarar da nake ba wa mata.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu, yau ma dai mun sake muku babban kamu. Mun kamo wata matashiya mai kuɗi. Wadda take tashi take jin kuɗi sosai. A 'yar bagwarmaya kuma wadda ta dage sosai za ta kawo canji a irin nata ɓangaren kasuwancin. Muna miki barka da zuwa shirin Arewa Talent Show.
To ne, ina godiya.
Na san masu kallo za su so ki gabatar da kanki. Za mu so mu ji cikakken sunanki da kuma irin business ɗin da ke a yanzu.
Ok, sunana Maimuna Yushau Abdulkarim, amma mutane da yawa sun fi sani na da Muna Yush. To ni business ɗin da nake a yanzu shine ina ba da haya kayayyakin amare. Kayayyakin da amare suke amfani da su wajen biki. Kama daga jakar da suke riƙewa, abun wuya wato murjani da suke sakawa, takalmin da suke sawa, maficin da suke riƙewa, da gwaggwaron da ake ɗaurawa, wani lokacin ma har da kayan sakawa duk muna ba da hayansu. Sannan kamar wanda suke ko a ƙasar da ba Najeriya ba, ko wani gari mai nisa da ba za su iya haya ba, muna saidawa.
To in kika ce kamar kuna ba da haya, kin san mutane sun fi gane kalmar da kamar a ce za ki ga ana tsokana ana cewa OPay.
Eh yawwa, haka ne, muna ba da.
Yau mun gayyato muku a shugaban 'yan OPay kenan. Amma kin san wannan tsarin da kika zo da shi fa kusan zan ce tsari ne mai kyau. Kuma ana yi amma mutane suna tsoro.
Suna
Tsoron shine kamar su masu business din suna tsoron yi, kamar ana ganin kamar kaskanci ne ko menene. Amma ina ganin a maganganun da za mu tattauna yau, za mu tattauna ne akan mahimmancin ma a shi kansa aran kayan a lokacin biki. In kika lura da irin kuɗin da ake spending, just ka sa riga ko ki saka riga sau ɗaya shikenan. Kin ga mu maza muna maimaita kayan mu mun saka.
Eh, mu kuma namu gaskiya ba su fiye maimaituwa ba.
Normal, amma ku naku baya maimaituwa. Menene ya ja ra'ayinki kika ga bari ki shiga business renting?
To gaskiya abin da ya fara jan ra'ayina yanda mutane suke tambaya ta, because initially makeup nake yi. So haka mutane da yawa in sun zo za su tambaye ni, biki san me yin hayar gwaggwaro ba? Bai ba kya yin hayar gwaggwaro haka? To ana yawan tambaya ta. So friend ɗita ta zo ma za ta yi aure, sai take ce min ita fa ba za ta sayi komai ba gaskiya. Like I have to sort her out. Na ce to. So lokacin irin wata family friend ita ta yi biki haka, na ga ta saka murjani. So irin sai na kira ta ma farko nake tambayan ta, na ce wancan wannan murjani naki za ki saida mun? Ta ce why not, muka yi ciniki, sai na je na siye shi. So sai nake dan cigiyan clutch saboda friend ɗin ta ta riga ta ce ba za ta siya ba gaskiya. Sai aka haɗa ni da wata, aka ce tana so ta sai da nata, ita ma muka yi ciniki ta siya. So friend ɗita ta using ta a bikinta. Satin da ya shigo sai wata ita ma friend ɗin ta za ta yi aure. Ita ma sai tana ganin murjanin nan sai ta ce mun wannan murjanin fa ina so, na ce mata nawa ne. Ita ma ta zo ta using. So lokacin I think a week to azumi kenan. So azumi ba a biki. So kawai throughout azumin dai haka irin na kusa da ni da na san sun sassayi su gwaggwaro su waye haka, sai muka ɗan yi magana da su kawai sai na sassiyi nasu. Sai na ajiye su.
Kamar kin musu wayo kenan.
To ai in sun ajiye ba su da abin da za su yi da shi. Sai na sissiya haka dai kamar wasa. Irin azumin da bai fi ina da gwaggwaro shida bakwai haka. Sai clutch ɗin nan guda ɗaya, sai murjani na ok, sai ta mun kwatance inda ta ce aka mata murjanin. Sai na je sai na ƙara mishi kuɗi, sai ya mai da mun shi mai biyu. So sai da azumi haka sai nake ta sawa a status ina renting, ina renting, ina renting. So kawai ana sallamewa kamar mutane ma ba sa gani, tunda kawai in ka ɗora ɗin za a kalla ne, ba mai ce maka komai. Kawai to ana yin sallah kuma sai mutane suka fara ina son zan yi renting ɗin kaza, ina son zan yi renting ɗin kaza. So wani abun ma ba ni da shi, in sun ce min suna so, sai daga baya haka in sun turo kuɗi wani lokacin zan tafi kasuwa in je in nemo. To haka kuma mutane kullum dai abin gaskiya yana ta ƙara gaba, tunda na fara da jaka ɗaya, murjani ɗaya da gwaggwaron da bai fi shida bakwai ba.
To amma kuma kafin ka ci mai wannan abin yana ta bunƙasa, ina ta ƙara siyan kaya. Mutane ko ta ina kullum kira kake ji, DMs ne, Instagram ne, WhatsApp ne, mutane ana ta bada contact ɗina. To a haka na fara, shikenan kawai na ɗore na ci gaba.
Kamar ta yaya kike iya samun kayayyakin?
To
It means in na ce ta yaya kike iya samun kayayyakin, shine siya kike yi ko kuma wani hanya kike bi gurin yadda amaren kike iya samun kayayyakin?
Yawa, su kamar su jaka, su takalmi, mostly brides ne in sun siya, da waɗanda suka su siya suke da su, sai wata irin friend ɗinta ta baki labari, ya yake ta baki labari, ai ina ga wata tana renting, ki tambayi ta za ta sai kaza. Su kuma dama mostly tunda abubuwa ne da su ɗaya ake using, in an yi using ba reusing ɗinsu ake ba mostly, sun gaji da ajiyarsu, sai su zo sai mu yi ciniki sai na siya. Su kuma kamar gowns ɗin, gaskiya I can't, ba zan iya affording siyan gowns ɗin ba, because wata sai ka ji ta ce maka ta kashe 750, 500, 400 a gown ɗinta. To idan ka lissafa da yanda za ka siya, sai rigar ma ta mutu ba kama mai da kuɗinta ba balle ka wannan, because kowa tana ganin cewa ta kashe kuɗi mai yawa ta ɗinka rigarta. In ka ce ta siyar da arha, sai su ga a'a, su ba za su saida ba.
Ba zai su ba.
So kawai sai nake ba su option ɗin, idan kin ga you are interested, za ki iya kawo gown ɗin shop ɗina, shine kamar showroom ɗinta kenan. Mutane in sun zo za su ganta, in ta musu su gwada, ai komai da komai, a ba su renting, sai mu raba kuɗin. So far so good, haka dai muke yi. Sai kuma akwai waɗanda ɗin nima in na ga zan iya affording, kuma na ga a lokacin ina da damar siya, sai in siya.
Yanzu misali, akalla idan aka je showroom ɗinku za a iya samun riguna na amare za su kai guda nawa, wanda kamar kun yarjejeniya da su cewa in an karɓa za ku raba kuɗi kamar 50%?
Eh, rigunan dai ba su da wani yawa actually sosai. Za a iya samun 20 haka.
For now?
Yawa, for now.
To wanda wanda kuma kika siya da kuɗin ki?
Saboda wasu zaka ga wasu Eh, zan ina da kamar maybe 10 haka. Wasu kuma already zaka ga mun ba da har sun mutu ma an wannan ɗinsu. Wasu kuma haka in an kawo na ga ana ta ajiyan su, mutane ba sa son su haka, in an zo ba a dai karɓa, sai in ce ma mai kayan ta zo ta karɓa, because ba ni da enough space ɗin da zan ta ajiye su. Kaga ina buƙata a ɗan fitar da wasu a shigar da wasu. So haka muke.
So misali, sai na kawo, a ce misali yar uwata sai ta kawo kayanta shop ɗinki da yarjejeniyar za a yi percentage. Sai aka samu shekara ɗaya ba a karɓi rigar ba. Ta ya za a yi ta yadda cewa an yi shekara ɗaya ba a karɓa ba?
To ni dai idan ta zo dama kan ki gawo rigar ki, zan gaya miki, Allah shine shaida ta. Ba ni da shaida da zan miki presenting ki san cewa ko wannan ni irin I'm a kind of person, gaskiya ni ina da tsoron haƙi. So ba zan iya, conscience ina ba zai ma iya bari na in ci wai kuɗin ki ba. In an kawo riga a ce in karɓi kuɗi in cinye in miki shiru, gaskiya ba zan iya ba. So ni kawai zan dai convincing ɗinki da wannan kenan.
Na gane. So kuna bari ne kamar sai an yi bikin da kamar wata 3, 6 don kar a gane cewa wannan amaryar da kayan renting ta yi amfani, ko kuma a'a, ya kuke? Saboda kin san abu ne na kunya. Wata za ta ji irin haka dai kamar babu daɗi a ce a bikinta guda ta karɓa ran kaya. Kuma kin san tunda ba wani abu ba ne ba da ka je kai asarar millions of naira, ai gara ka rage wa kanka wahala.
Sosai.
Yaya kuke bin wannan tsarin?
To actually farkon da na fara business din, ina posting kayan a status ɗina. To irin mutane lokacin sai a ta ce min bai kamata ba, bai kamata ba. Because na sha, ina ko bai fi sati 2 ba, wata bride ta yi renting riga a wurina. Aka ringa tura ma asalin wacce na sayi riga a wurinta. Ana ce mata ga wata nan da kayanta. Ita ma take turo mu. So kaga irin wani ba so, saboda haka gaskiya bana posting gowns kwata-kwata. Idan mutum ya mun magana ta WhatsApp dai, shi dai privately zan tura mishi, amma bana posting ɗinsu kwata-kwata.
To ta yaya new client ɗinki za su san cewa Minayish tana ba da renting na kaya ba tare da suna gani ba? Kin san wannan kamar wani challenge ne a wurinki. Sai kin gane yadda zaki balance ɗin wannan abu guda biyu a lokaci ɗaya. Dole sai kin riƙa updating na social media platforms ɗinki, za a san cewa you are irin 200% active akan renting ɗin. Sannan kuma in kika fiye sawa, musamman wanda mutane suka karɓa, musamman da fuska, cewa irin ga wannan riga ko mu muka bayar ko wani abu makamancin haka. So ni na ganin me zai hana a kamar ku zauna ku tsara kamar wasu kayayyaki wanda za ku mai da su kamar su ne na advert ɗinku, wanda kuma za a na karɓa, zai zama na cewa akwai sirri a ciki?
To, for now dai gaskiya abin da nake kawai na fi saka gown dai a rubutu. Ko a status ina na WhatsApp in na zo zan ce ina renting kaza kaza kaza, zan rubuta. Ai bayan gown ma ina renting ɗin lafaya da alkyabba, su ma duk bana posting ɗinsu. Sai dai a rubuce zan rubuta. To sai kaga kuma ikon Allah mutane sai su yi ta min DM, mu ga sample ɗin kaza, mu ga sample ɗin kaza. Amma gaskiya posting ɗin farko ai na yi ne irin yadda mutane suka ringa questioning ɗin abun. Shi yasa kawai na haƙura na daina shi. Amma dai in na zo a rubuce zan rubuta cewa muna renting kaza da kaza. Sai kaga mutane suna biyuwa suna mu ga sample ɗin kaza, mu ga sample ɗin kaza.
A cikin kayayyakin da ke renting, menene abin da aka fi karɓa?
Takalmi.
To kina ganin kamar me ya jawo hankalin amare da mata suka fi karɓar aron takalmi?
Saboda takalman da amare suke using, mu a nan especially arewacin Najeriya haka, ba wai takalma ne da yau da gobe muke using da su ba. Mostly mu takalman da muka fi sawa flat shoes ne. So mostly amaren suna gani in suka siya asara ce a wurinsu, ba za su iya kuma using ɗinsu ba. Kaga unlike yanzu in clutch bag ce, za ki iya using ɗinta occasionally. In kina da biki za ki ɗauki clutch ɗinki ki tafi. To amma takalman wasu a ranar auren su masu using da su yakan zame musu challenge. Wata idan ta je wurin bikin ba ta ma iya gama bikin take cire shi ta canza wani. So shi yasa sun fi karɓan su, kuma it's very expensive. So suna gani gaskiya kawai asara ne na kuɗi.
Mai arha ana samun sa a nawa?
To yanzu dai da dala ta tashi gaskiya zaka gan shi 25.
Shine mai arha?
Eh, zaka samu na 20 ma. Amma dai gaskiya in mai kyau kake so.
To kuma Irin wa'inda irin yan paparazzi, kamar kina ga sun fi son su karɓi kamar na nawa, irin wanda ya kai, na san ana samun wanda suke da taste, zaki ga ba wai 'ya'yan masu kuɗi ba ne ba, amma dai suna son a bikin su su yi ƙawa, su yi kyau da sauransu. So ta a wurin renting din za su ce miki suna son rigar da za su ja magana da waye da takalma da menene.
Akwai su.
So wayannan yake da su, kina nemo musu kaya ne irin na celebrities, ko kuma a'a kina nuna musu cewa ba ku da irin wannan kayan?
A'a, ni ai gaskiya kullum ni cikin siyan kaya nake. Kamar yadda aka sani, kowane business yana buƙatar investment. So ni kullum cikin siyan kaya kawai nake. Ko kaya yanzu idan na gan shi a yanzu ba ni da amfanin da zan yi da shi, to ni zan siye shi. Kaga azumi ba a biki. To ni throughout azumi kawai neman kaya nake ina siya. Kawai siyan kaya nake. So zaka ga sai kayan sai nake kasa su biyu, akwai first grade, akwai second grade. Kowanne price ɗin shi daban. Su first grade ɗin su ne zaka gan su kamar sababbi. So kaga su wa'annan yan gayi gayin, to in sun zo dama kaga ga nasu nan.
Suka fi buƙata.
Yawa, su suka buƙata. Su kuma wa'anda suke irin kamar middle class haka ko lower class, in suka zo saboda price ɗin sai su going for second grade ɗin.
Na gane.
Sannan kuma in an je an dawo muna bayarwa a yi polishing, a yi komai, a yi komai a wannan a dawo da shi normal.
Masha Allah. To masu kallon mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, a dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna kin ce kina siyan wato kamar wedding gown haka na amare.
Eh.
Wani tsari kike bi ko kuma ta yaya ake kina iya siyan wannan riguna?
To shi dai ɓangaren siyan wedding gowns akwai category category. Akwai inda zaka ga rigunan su irin they are very affordable, to for now dai su muke siya. Saboda business din namu bai yi ƙarfi irin yadda za mu sai wa'incan masu tsada din ba. Su wa'inda kuma nasu suke da tsada sosai, akwai tsarin da muke yi, idan mutum is interested zai kawo rigarsa shago, in an yi renting sai mu ringa raba percentage. So for now dai haka muke. Don haka amare na yanzu zuwa gaba, ku kwantar da hankalinku, ku daina zuwa kuna siyan kayayyakin da suka fi ƙarfin ku inda ba za ku iya amfani da su ba. Ku garzayo, muna da duk wani abin da kuke buƙata bikin ku yayi kyau. Insha Allahu muna da shi, ku garzayo kawai, komai da komai za ku samu.
Misali, a baya kin mana mentioning akwai wata riga da kika Bada just recent last week. Kuma amaryar ta sa sana ana ta tura wa mai rigar hoto cewa kin san akwai tsegumammun mutane. Yes, sun sani. Akwai irin waɗanda su a social media kullum suna neman wani abu ne da za su yi tsegumi a kai. So ya kike ji lokacin da aka ce an ɗauki, ya kike ji lokacin da aka ce an ɗauki kamar kayan da kika ba client, ana irin ko wani ya posting yana nuna cewa irin Opay ne ko renting ne ko wani abu, kina ɗan jin ba daɗi ko kuma yaya?
Hajja Salma Collection, gidan ado da fita kunya a fannin sutura.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Sutura na ɗaya daga cikin abubuwan da ke jan hankalin mutane matuƙar kin yi sa'ar samun sutura irin ta fita kunya, kamar irin su Shuwarik Lex da irin su Jewel Lace, takalma da jakankuna irin na kece raini, irin waɗanda katafaren shagon Hajji Salma Collection ke samarwa abokanan hulɗarsu a ko'ina a faɗin duniya. Daure ki ziyarci guda daga cikin shagunan Hajji Salma Collection da ke lamba 3 Ijaya Street da ke jihar Legas, ko kuma shago mai lamba 24 da ke kasuwar Kantin Kwari gidan Gwalandi kusa da Alin Dubai da ke kan titin IBB, domin tabbatar da irin kyawun da Allah ya yi miki ta hanyar yin kwalliya da irin kayan da muke shigowa da su, ko kuma ku tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 07068149369 ko kuma 08073712491 ko kuma 09131999919 domin zantawa da jami'anmu tare da tura muku sahihan hotunan kayan da muke da su, kuma da zarar kun biya kuɗinku za ku ga kayanku a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show.
Wannan wata dama ce da zaka ko kuma zaki iya tallata kayanki ta cikin shirin Arewa Talent Show, wanda kamfanin Tibilas Media Concept mai tarin mabiya a kafar sada zumunta ya ɗauki nauyin kawo muku.
Ina jin ba daɗi.
Na'am.
Gaskiya ina jin ba daɗi because ko ni in aka mun ba zan ji daɗi ba. Kuma mostly zaka ga wasu kawai ai lissafi ne, ka san kayan nan idan ka ɗinka su ba kuma amfani za ka yi da su ba. So me yasa zaka zo ka yi wasting kuɗinka akan abin da ba za ka yi using ba? Wasu ba wai rashin kuɗi ne yasa suke using ba.
Na'am.
Wasu zaka ga suna da kuɗin sosai, kawai dai sun san cewa wastage ne na kuɗi su using su ɗinka abin da sun san ba za su kuma amfani da shi ba.
Na'am.
To me yasa, for example, na siyi riga a wurinki, ai ta riga ta ba hannunki. Wata ta zo ta saka, kuma za a zo ana turo miki ana wannan. Seriously, I felt bad. Na ji kamar ni aka yi wa, tunda client ita ce.
Akwai wani abu da yake yawan faruwa musamman a lokacin aure, a ɗaiɗaikun mata ɗaiɗaiɗaiɗai ne wannan abin bai faru da su ba, musamman waɗanda suke gidan a ce kamar marasa ƙarfi. Za ki ga lokacin biki ya zo sun kashe kuɗi a kayan abubuwan da bai zama dole ba, tun daga kan ita kanta wedding gown tun da ke magana da irin su kama event center waye, abubuwa dai na ƙarya wanda ba su zama dole ba. Sai ki ga sai an gama ɗaura aure, ranar ɗaurin aure a zo a yi ta tunanin ya za a siya mata katifa, ya za a siyo mata plasma, ya za a siyo mata fridge. Kin ga wannan abubuwan guda uku ana yawan kai amare babu su, saboda sai a ranar za a yi ta tunani, a yi ta biki.
Suna
Da yawa ma fa daga cikinsu wasu da sadakinsu ake so musu. Sai an jira an ji an ɗaura aure an ka sadaki, sannan a zo bata ma irin ɗan mori kuɗin sadakin ba ko menene, saboda me ba ma ta san an kawo kuɗin ba, za a yi sauri irin kanwan mama ko menene, a yi sauri a je a siyo katifa ko fridge ko wani abu.
Sosai, yana A tafi a siyo. Sosai yana faruwa.
So kina ganin a matsayinki na wadda kike ƙoƙarin kawo sauyi ko kuma irin kike ƙoƙarin taimakon 'yan uwanki mata da su riƙa samun sauƙi lokacin gudanar da biki, wani irin shawara zaki bayar a nan?
Kullum wannan business ɗin ya ban experience sosai gaskiya, because kullum ina ganin struggling ɗin da amare suke da halin da suke shiga.
Na'am.
Akan kawai suna so su burge mutane.
Na'am.
Because duk wani abun da ake dan a burge wasu ake yi.
Na'am.
Mostly amare ba sa kallon asalin zaman auren da za su je su. Abin da kawai suke kallo shine bikin auren da za a yi. Ina ba ma amare sosai shawara. Wallahi Allah, idan akwai amaren da ba ma na kallon kuɗin da za su bani.
A ina gaya musu gaskiya, kuma da yawansu zaka ga suna dawowa wallahi su ce min sun yi da sun sani. Kullum abin da nake gaya ma amare, kin san ke wace ce, kin san waye iyayenki, kin san daga wani dangi kika fito, kuma kin san wa zaki aura. Akwai abin da kin san yafi ƙarfin ki, kin san ba sa'an ki ba ne ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To su kuma mata ba unlike maza. Mata zaka ga mu muna da sha'awar mu ringa yin abin da muka ga wasu sun yi, ko kuma abubuwa na burge mutane, ko kuma zaka ga wasu matan suna claiming da yawa in sun zo shago zaka ji suna cewa ina da makiya, ana nan ana sa ido a ga me zan yi. To wannan abun duk shi yake pushing ɗin musu su ce su ma sai sun yi bikin da wacce ta ai ka amin dariya. Ba sa tunanin like ya zan je in zauna a gidan auren kamar or something. Ina gaya wasu matan in ce in kin san kina da business ko kina da sana'a ko kina da wani aiki, you can go ahead. In kin san dai kina da yanayin da idan kin yi ba za ki zo kina da na sani ba. Akwai mutanen da for sure sun yi rigunan nan na millions of naira, amma tun da suka sa suka je bikin, wata ko kuma kallon su ba za ta yi ba.
Saboda a wadace suke, kuma babu wani matsala.
Sabida ta fi ƙarfinta. Amma yanzu ni yanzu daga yanzu zuwa 10n dare idan ka ce in haɗa maka gown guda 500, wallahi sai na haɗa maka.
Daga yanzu zuwa 10 dare.
In yi posting a status ina na WhatsApp da page na na TikTok in ce ina son idan ki amarya ce da kike da gown ta bikin ki kike so ki, wallahi sai na haɗa maka. Kullum yanda ake min inquiry ana so a patronizing ɗina, ana yi min inquiry akan a sai da kayan fiye da yanda ake so a yi patronizing ɗina.
Eh, kamar masu siyarwa sun fi masu buƙata yawa.
Sun fi. Sabida kuma da yawa yawan su wasu za su gaya maka su ce wallahi na yi da na sani, na yi da na sani, da za a koma baya ba zan yi ba. Wata ma baki da baki, akwai ni wacce mun yi magana nan da ita, ta nuna min ita fa kawai a wallahi yanzu kullum muka yi magana za ta nuna min na I wish na ɗauki shawarar ki, I wish na ɗauki shawarar ki. Wasu idan suka zo DM ɗina, misali muna magana sun turo min rigar su, wallahi wasu in suna gaya maka cikin damuwar kuɗin da suke ciki zaka sha mamaki. Wasu ko nawa suka kashe a ɗinkin kayan su nan, za su ce su ko nawa ne kawai ka ba su, sabida tsananin buƙatar kuɗin da suke. To ni kullum ina jan hankalin mata, dan Allah dan Annabi, aure ba wai bikin aure ba shine ba. Akwai mutane da yawa wasu a falo ma ake ɗaura auren su, a kai su su zaman su. In kin san baki da hali, iyayenki ba za su iya affording ba, mijin da zaki, wasu kuma zaka ga ma su zo su yi ta samun problem da mazan. Shi ma wannan case din na gani. Problem da mazan, namijin ya ce ba zai ba, ke ki dage, ya ce ba zai ba, a je a wasu abu, wasu hanyoyi ma marasa kyau, a je a nemi kuɗin auren, duka ga ya zo ya lalace. Na ga gansu an zo an renting kaya aure na, kuma abin ya je ya ɓaci haka. So ni dai kullum wallahi in suka zo, ni ba ma na kallon kuɗin za su bani wani lokacin, fi sabilillah, kamar yadda zan gaya wa ƴan uwana haka, haka nake zama in gaya musu wannan abun ba shi da wani muhimmanci, abu ne awa 1, 2, 3 highest an yi an gama an tashi.
An gama. Kuɗi ya ƙare.
Kuma akwai shi ma cases ɗin da za ka ga ɗin an kashe kuɗin an yi bikin, wallahi in ka je basic abubuwa ma da take buƙata a gidanta wata ba a sai mata ba, saboda an san gidan ba kowa ke zuwa ba, shi bikin shine za a dora a social media kuma shine mutane za su. To sai ga mutane sun fi so su burge bikin fiye da shi gidan da za a je. To ni kuma a tunanina in kina kuɗi ya gara ma ki kashe wa gidan naki, tunda shine zaki shekara da shekaru kina amfana da abubuwan ki.
To ai na fahimci bayanin ki. Kin san yanzu akwai wani abu da ni kuma na gani, wanda ni ma na gani a social media yana faruwa. A duk cikin ƙawaye, in mace tana amarya kamar lokacin bikinta, akwai ƙawayen ki wanda kuke tare da su, ke baki sani ba. Yadda da su ake shawara ake komai, suna ɗaukan bidiyo su ajiye komai da komai tun daga kan wannan shirye-shiryen biki da me anko kaɗai. Yanzu anko fa sai ki ji ana magana 50,000, dubu wai har wani har wata tsarfa aka fito da shi, sai a yi wata jaka, a yi kwando, a yi menene, duk neman kuɗi.
Sosai. Package. A sa mug, a sa waye, eh.
Wai sai a zo a ce wai anko, a ankon ma sai ta ci riba da ku.
Sai ta ci sosai.
Bayan ta ci riba da ku, sannan ta gama haɗa wannan kuɗin, aka zo ta yi ciccika, ta yi dinner, ta yi wane ne da sauransu. In aka zo kai ta gida kuma sai a samu sai su riƙa mata bidiyo. Shine dai abin da na gaya miki. A nan ne za ki ga a ranar an kai ta, sai a samu ɗan kafet haka ɗan shimfiɗa a falo, kujerun ma ba su gama zama ready ba wata. Sai ki ga TV stand ba TV. To sai ki ba a kawo TV ba ai. Sai a samu wata wadda ta ɗan ji gulma tana a'a tana gidan ne ba a taho da ita ba, gobe za a kawo. So kin ga gaskiyar magana, kamar yadda kika faɗa, yana da kyau a irin su duba su ga yadda za su riƙa inganta Gidan, ba wai bikin ba.
Yawa, sannan kuma Friends, influence na friends, because da abin da nake faɗa ina faɗa ne from experience, shi ma yana playing vital role.
Wannan yana da muhimmanci.
Akwai amaran da, because kaga wasu za su zo, za ku yi having conversation haka, kamar consultation haka, za ki ba mutum shawara da menene, zan gaya miki, wance na ga gansu, ki yi kaza, ki yi kaza, ki yi kaza, kar ki biye friends ɗinki, kaza kaza kaza. Wallahi da ta tashi tana zuwa, sai friends ɗin su ce mata, "Allah ya kiyaye, ya za a ki saka iski renting, ya za a ki saka kayan haya, kaza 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 kaza." Sai ka ga duk wannan abun Ya hau kanta.
ya hau kanta.
Sai ta tashi ita ma, sai ta tafi ta je ta sai fabric, ta zo ta hau ɗinkawa. To sai in an zo kuma sauran abubuwa, sai ka ga an zo ana neman kuɗi wurjanjan, kaza kaza kaza.
Tunda ni abin da na fuskanta, shi kansa ɗinkin wani ana iya samun ɗinkin ma ya fi fabric ɗin tsada.
Sosai.
Saboda teloli na yanzu ɗinki suke yi da gaske.
Sosai.
Saboda irin ɗinkunan da ake yanzu, in kika lura, ɗinki ne sai a fi sati 2 wani ɗinkin ana yin shi.
Ana yi Gaskiya, mostly fabric
Saboda da yawwa za ki ga fabric ɗin na da nauyi, ga wahala, ga menene. So akwai a lot of abubuwa na wahala wanda sai tela ya ɓata lokaci wurin ɗinkawa.
Ciki.
So kin ga renting zai sa ka samu sauƙi, ki samu sauƙi ragin ɓata lokaci. A to ni ma gara in ba maza shawara, 'yan uwana.
Shi ne ai.
Alhaji, in ka san cewa bikinka low budget ne, kuna ɗan tattaunawa yadda za a shishirya abubuwa na biki, fara gaya mata kana ba ta shawara. Ni fa ina ga wannan abin da ki zo ki daga baya ana asara, gara kawai mu nemi yadda za mu samu aron kayan nan. Ba aro bane, ba aro bane na cin mutunci.
Ya dai Ba aro bane a mutunce.
Normally akwai su wani ya ɗinka, kin gane, kuma aikin ce ma kina ɗinka sabo wanda ma ba wani bai saka ba.
Sosai.
So akwai sababbi ma da take ɗinka wanda wani bai sa ba, kai zaka fara sakawa.
Ka zo kai zaka zo ka fara sa. Akwai su.
Kuma sannan a ya kamata ma ki gaya musu wannan sababbin da kike ɗinkawa su ma kina sai da su ba tare da kowa ya sa ba.
Su ma ana sai da su.
Su ma ya kamata ki musu bayani.
Wani lokacin saboda wasu, kamar ina da client ma da suke ba a Nigeria ba, 'yan Niger haka, 'yan Ghana, har Saudiya ma. So irin wannan duk muna ɗinka musu, za su turo size ɗinsu da komai da komai. Akwai tailors a tura miki fabric ɗin ki zaɓa, shi ma duk muna sai da shi. In kin zaɓa, ki turo measurement ɗinki da style ɗin da kike so. In ba ki da shi ma, zan tura miki style inspiration ki zaɓa. A baya a ɗinka miki. So in kana nan ɗin ma, akwai wanda zaka ga normally suna da ƙyanƙyami haka, ba za su iya using da kayan da wani ya using ba, su ma duk suna siya.
Menene abin da ya fi burge ki, ya fi sa ki farin ciki a wannan business ɗin da ke na renting?
Gaskiya yanda irin asirin da business ɗin ya rufa ma mutane da yawa.
Na'am. A wannan business ɗin da kike yi, akwai wani aure da ya ɗauko lalacewa, ko kuma irin lokacin da aka zo yin shi aka yi ta samun takaddama tsakanin miji da kuma matar shi, yana ba zai yi gown ɗin ba, ita kuma ta dage sai an yi, gashi an sa date, an sa komai, kuma kika kawo musu ɗauki?
Sosai, gaskiya ya faru sosai.
Na'am.
Bayan ma na tsakanin miji da mata, wannan like ya faru ba adadi, because wasu mazan zaka ga da kansu suke zuwa da 'yan matan nasu fa, da kansu suke zuwa su kawo su su zaɓi kaya.
Eh, ana samun masu fahimtar juna kenan.
Ana samun masu fahimta. Akwai wanda zaka ga su suke zuwa ma, ba ma amaran, za su zo da kansu su yi sallama su karɓi kaya. Sannan akwai cases ɗin da su ma sun faru gaskiya. Wata amarya kwanaki, ita ta ma ɗinka kayanta gaskiya, wallahi kawai tela ya rufe shago ya tafi da kayanta.
Inna lillahi. To teloli a matso kusa. Teloli a matso kusa, a matso kusa, halin teloli kenan ya bayyana.
Wallahi telan nan ya rufe shago ya tafi Ta gamu da shi.
Ta gamu da sharrin tela.
Amaryan nan ta ci kuka, ta ci kuka, hankalinta ya tashi, kuma ranar da za ta yi using wannan kaya.
La ilaha illallah.
Wallahi sai aka ci a wata ƙawarta ta sani, sai ta ce mata, "Taho mu je wajen wanci." Wallahi suna zuwa, aiko tana zuwa ta ga riga tana sawa, wallahi kamar dan ita aka wannan. Amaryar nan ba sai ta yi tsalle ta rungume ni ba saboda murna, ta shi mun albarka, ta shi mun albarka. Wallahi suka shirya suka yi tafiyar su, ta je ta yi bikinta da tana ta godiya wallahi.
Masha Allah. So masu kallon mu, za mu ƙara tafiya hutun rabin lokaci domin mu ƙara bawa baƙon mu ruwa. A dakace mu.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent.
Muna yi akwai mutanen da za su so a ce sun san ta yadda za su iya samun ki.
Tun daga social media platforms ɗinki da kuma address ɗin office ɗinku da kuma lambar waya da za a iya samun ki. Za ki iya kallon masu kallo sai ki musu bayani in detail yadda za a iya samun kamfaninku.
Ok, to firstly dai contact address ɗinmu Mariri, opposite First Ladies College, Jari Plaza, shop 20.
Na'am.
Shagonmu a Mariri yake, opposite ɗin First Ladies College ko kuma gidan nakasassu na da. Plaza mu tana kallon gate ɗin First Lady.
Na'am.
Sai kuma number WhatsApp ɗina, WhatsApp only, 090 76 03 91 46. Sai kuma namba ta ta kira, number kamfanin mu ta kira, 070 25 9444 07, 070 25 9444 07. Sai kuma TikTok account ina Muna Rental Services, Instagram account Bridal Accessories and Rentals, sai Facebook Maimuna Yushau Abdulkarim.
Menene abin da kike so ki gaya wa masu kallo a game da, na san za a iya samun mutane da dama wanda suke wasu garuruwan suna sha'awar za su yi irin wannan business ɗin naki. Akwai waɗanda za ku yi haɗin gwiwa da su, maimakon ki riƙa shan wahalar tura wasu garuruwan? Misali a ce kuna da fahimta ko wani abu, ko baki da irin wannan tsarin?
Akwai irin wannan, ina da irin wannan a wasu garuruwa wayanda su ko a Kano din ma akwai wanda nake su ina tura musu, suna using kayan na suna talla su ma.
Na'am.
Suna tallan on their own, za a yi booking a hannunsu.
Na'am.
Sai ina cire musu wani percentage.
Na'am.
In aka yi booking a hannunsu za a tura musu kuɗin, ni kuma zan tura musu kayan. In an gama kawai dai su ne kayan a hannunsu, idan an gama su za su damun da shi a hannunsu, za a karɓi kayan, ni su zan bawa, sannan kuma idan an gama su za su damun da shi. To a wasu garuruwan ma, tun da wasu garuruwan ban san mutane ba, shi ma akwai waɗanda muke haka da su.
Na'am.
Za su nemo clients ɗin su a tuttura komai da komai, su yi ciniki, a biya kuɗin, sai in tura musu kayan, in an gama su kuma dawo min da shi.
To menene yake baki wahala? Na ce abin da yake baki wahala shine kin san kowane business akwai bayan jin daɗi akwai wahala.
Akwai wahala.
A cikin renting ɗin me yake baki wahala, karɓar ko dawo da shi?
Dawo da shi. Abu biyu ne yake wahalar da ni a business ɗin nan.
Na'am.
Phone call. Phone call da kuma dawo da kaya.
A'a. Kiran waya kuma? In ba a kira ki ba da ya za a karɓi kayan?
Sosai. Akwai masu kiran ka ƙarfe 2n dare. Akwai masu kira 3n dare. Akwai masu kira 5 ɗin asuba. 7 ɗin asuba. Kuma wai misali in an kira ma ka ɗaga ɗin an ji muryar ka alamun bacci, sai a tambaye ki, "A bacci kike yi? A bacci kike yi?" To wannan abun gaskiya yana wannan. To har ta kai ta kawo yanzu kawai in dare yayi haka zan saka wayar tawa a silent ko kuma in ma kashe ta. Da safe 8 a.m. sai in kunna ta ko in cire ta daga silent. Sai kuma wajen dawo da kayan. Because akwai wani abu da na fahimta da yanda mutane suke. Mostly mutane akwai waɗanda irin they are very good. Zaka ga suna using da kayan, ba ma samun nutsuwa sai sun dawo maka da kayanka. Amma wasu wallahi idan suka using da kayanka, shikenan da kayan da bola ba su da maraba.
Fata-fata.
Bayan fata, ni akwai wacce ta yi renting kaya a wurina da takalmi, ta dawo da takalmi wari ɗaya.
Ba ku da wani form ko wani abu da kuke yi bayarwa ku yi kamar yarjejeniya da mutum kafin ya karɓa cewa ga kayan mu mun baka shi kala kaza, iri kaza, a yanayi kaza.
Eh.
Idan ka ɓata ko abu kaza ya missing za ka biya kuɗi kaza. Ya yadda ya saka hannu sannan ku ba shi kaya ba?
Ka san yanayin mutane.
Na'am.
A online mostly mutane suke booking ɗin.
Na'am.
Saboda location ɗin yana da nisan da mutum ba zai iya zuwa ba balle ka ga ya sani. A online ɗin still ina tura ma mutane ga rules and regulation ɗin mutum da mutum buƙata yake.
Duk zai ce ya amince.
Zai ce ya amince. To amma kuma daga baya abin da mutum zai yi, kaga ba za ka je ka yi ta faɗa da mutane ba.
Gaskiya ne.
Amma dai ina dai ta wannan bincike akan ko zan iya saka irin, zan iya samun lauya ɗin da zai ringa wannan, ban san ko abin, ina dai ta tunani.
Ai ba sai ta kai ga lauya ba. Ina
Ai yanda wasu suke abun ne ko?
Eh.
Yanzu kamar kwanaki akwai wacce ta yi renting haka a wurina, bayan an damun da abin da ta yi renting.
Na'am.
Haka irin ma abin da ya duk ba daɗi dai haka da aka damun da abin. Bayan an fi wata ina ga kawai wai sai ta mun waya, wai sai an haɗa, wai an haɗo da wani kayan. To.
To lokacin da ta mun waya, ina tare da assistant ɗita, sai na saka waya a speaker. Na tambayi assistant ɗinta, na ce, "Kin ji me wance take cewa?" Ta ce min eh. Na ce, "Akwai wannan kayan a shop?" Ta ce mun babu, because na san jiya na ganta tana gyara. So confirm idan da kayan nan na san ta san akwai. So sai ta ce mun babu. To irin na clearing conscious ɗina ma haka suna ta kira na rana, kuma I was so busy actually. Haka har ma zuwa dare irin sai suka fara mai da abin kamar rigima, ana ta faɗa faɗi in faɗa ɗin. Ni kuma I'm not the kind, ni ba na son irin ai ta exchanging words. So ban dai kula su ba. Haka washe gari I go to, na je shop ɗin da kaina. Na duba na ga babu wannan kayan. The next thing da zan gani kawai sai na ga wannan ina hawa status ɗinta, kawai sai na ga tana casting ɗina. Akwai wata mai yin renting kaza kaza. Voice note ya fi 10.
Ta rubuta?
A wallahi kayan baya shop ɗina kuma. Na duba shi, wannan ɗin tawa ta duba shi. Kuma da ta kira ni a waya ɗin fa, ina ce mata kayan bai shop ɗina, buɗe bakinta sai cewa ta yi, idan ban bata yanzu ba zan bata a lahira. Kayan fa bai shop ɗina ba fa a cash ba. Ita ba ma a garin nan take ba. Ita wacce ta bawa kayan ba ita ta ba da kayan ba. So dukansu kaga they are not sure cewa ko kayan ya na wajena. Kuma kayan, like, ina da gwaggwara ya fi nawa a shagona, ina da sababbin gwaggwara, ina da tsofaffi, like I don't, ban san me zan yi da gwaggwaran wata ba. So ta gama yi wannan casting ɗin kaza kaza, kawai ina gani na yi deleting contact ɗinta. Because like ni ba na son a zo a yi ta hayaniya da Ya mun ciwo sosai.
Abin ya miki ciwo sosai.
To kuma still, to misali kin ma ce kin bani da Allah, in ni ce ba zan kuma kula ki ba. Ai an gama magana. To kin zo kina casting ɗina a story ɗinki, kuma still next bayan kwana 2 sai ɗaya tana mun magana, kawai sai na yi musu dropping location ɗin shop ɗin, na ce su zo su duba da kansu. Zance bai fita ba. Still dai aka zanga maganganu kaza kaza. Ina kallo ranar chat ɗinta tana ce mun wai insha Allah wannan kayan ba zai bar ni ko in kwanta a kabari lafiya ba.
To.
Abin da bai waje na fa. Abin baya waje na wallahi. Ba a kawo shi waje na ba kuma.
Amma ta da miki da kayanki ne akan lokacin da kuka yi
Ni na wata da wala ba akan lokaci ba ma. Dan in fact kuɗin delivery ɗin da ya kamata ta biya ma bata biya ba. Da na mata magana sau ɗaya kawai na ga ta yi bata buɗe ba, kawai sai na ƙyale ta. To kuma ba still bata damun da nawa akan lokaci ba. So akwai mutane irin wani, to kaga wani lokacin dole saka hukuma ɗin ko lauya ɗin, ai kaga yana da amfani. Kaga wannan sai da ka lalata maka business da wannan.
Gaskiya ne. Menene babban burinki a rayuwa?
Babban buri na gaskiya ina burin Allah ya bani jari wanda zan buɗe ƙatoton bridal shop. Bridal shop sosai ƙato wanda za a ringa renting ɗin kaya sosai, ana saidawa sosai, ƙaton shago. Gaskiya wannan shine burina.
Yana ɗaya daga cikin abin da kika fi buƙata yanzu.
Sosai.
Idan Allah ya baki wannan damar, ta yaya za ki taimaki al'umma?
Already ina taimakon business nan, like yayi saving, yana taimakon mutane sosai.
Ta yaya?
Sauƙin da suke samu. Sauƙi, because wannan abin ya kawo wa amare sosai sauƙi.
To muna ta magana akan sauƙi da mahimmancin shi kansa rental ɗin. Misali, wai a nawa ma kike ba da kayayyakin nan?
Ya danganta.
Misali mafi, kamar yadda muka yi magana akan, muna son ki ba mu kamar three categories mafi sauƙi wanda kamar mutane suka fi samu idan aka zo renting ɗin kaya wurinki.
In dai kaya ne na sawa, 10,000 ne. In misali da kayan haɗinsa.
Tsaya. Wai rigar da za a ɗinka 500,000 ce ita ke kuma za ki bayar a 10,000? Rigar da za a bayar, rigar da ake ɗinka a 100,000 ke kike bayarwa a 10,000?
Sosai.
Kuma ku tsaya kuna ɓata kanku lokaci?
To shine kullum abin da muke ja hankalin su, su zo su Renting.
10,000 fa?
Wallahi 10,000. Highest dai shine zaka ga mutum dai a kaya dai ya kashe irin da accessories duka, da takalmi da sarƙa da murjani duka, bai fi dai mutum ya kashe 20,000 ba. Duka.
To amma shi kuma wannan high package ɗin fa, irin wannan rigan wadda za ki ga fabric ɗin da waye an kashe mata wajen 1.5 2 million naira, su kuma nawa kuke ba da su?
Irin wannan ana ba da su ya danganta, 50,000 haka, ya danganta da tsadar ta. Wa'annan masu tsadan wanda kai ma kana ganin su ka san eh.
Da a 50,000 za a tsaya?
Eh.
A gaskiyar magana, gaskiya ni kaina na shiga wannan business ɗin naki, ina ba mata shawara, ga dama ta zo, amma ina ga ya kamata ki ɗan ƙara expanding ɗin abun. Akwai mutanen da suke buƙatar costume, musamman mu da muke da photography studio, mukan samu mutane lokuta da dama sukan tambaye mu a ina za su samu renting ɗin kaya da za su saka.
Kamar ina ga ya kamata ki yi dubara ki si irin kayan Fulani, saboda yanzu kin ga ana gada. Wani lokacin sai an zo za a yi gada, suna so su sa atamfa ɗin nan. Ina ga ya kamata ki riƙa siyo atamfa kamar ta mutum 30. Ita ma ya zama na lokacin gada za ki iya ba su wannan shade ɗin da suke sawa ta sama da atamfa da kayan Fulani, if possible har ƙwarya ƙwaryan ma da suke riƙewa da waye. Ya zama na cewa kin zo da wani tsari na in za a yi gada, in aka taho gurin ku za a iya samun complete abubuwan da ake so a gada.
Duk ka san abin a hankali ake tafiya. Muna yi, muna expanding kuma Na, yes, na sani.
Na'am. A idea ce na baki kyauta. Amma za ki biya kuɗin consultation.
Based on like demand ɗin mutane, ana tambayar kayan Fulani. Kawai dai bana so abin da yi rushing ɗin shi ne. Ina taking abubuwan one step at a time.
Gaskiya ne.
One step. Tunda for example da na fara gwaggwara ne, murjani da jaka. Basically abin da ya fara shi kina, amma yanzu gashi na ƙara su takalmi, su hand fan, su riga, su alkyabba, su lafaya duka. So a hankali nake ƙarawa. Akwai abubuwa da yawa, su kayan Kanuri ɗin nan, kayan cultures Yoruba, Nufawa, duka ina da burin nan gaba duk in kasu. Su irin kayan al'adar Maiduguri, wannan abin da ake naɗa akan lafaya, yan cari nan, duka ina da burin duk wata rana, amma dai a hankali nake tafiya abin.
Amma ya aka kika kama wannan shop ɗin?
Normally wannan shop ɗin dama na san wurin gaskiya, tunda area unguwanmu ne. Shi kasan shop ɗin nawa, na ni ma na yi karatun lafiya, ina aikin lafiya.
Again kuma?
So chemist ne.
Wannan fa Wannan fa wannan fa tana ci da yawa fa.
So na yi aiki a chemist ɗin.
Okay.
So na yi aiki a chemist ɗin. To daga baya, irin bayan na bar chemist ɗin, still dai mu haka muna mutunci sosai da yan wurin. Da na samu wani aiki haka sai na bar chemist ɗin. So shi ma kuma lokacin wanda yake shop ɗin na san shi. So kawai da na ga abin da ba zai yi a gida ba gaskiya. Sai kawai wata rana kamar wasa sai muke yi, sai ki ce mun ai nan da 6 months ma zai bar shop ɗin. Sai ce mishi to kawai in ya saki ina so. Ai kuwa yana gama kawai ya zo muka yi handing over, na biya kuɗin shop ɗin.
So yanzu business ɗin yana iya riƙe kansa, ki biya shop, ki biya assistance ɗinki, har ke ma ki ɗan ci wani abu.
Sosai.
To yaya, ana ɗan taimaka mama?
Sosai.
Masha Allah. Allah ya ƙara wannan business ɗin albarka.
Ya Qayyum.
So alhamdulillah, masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Amma kafin mu rufe wannan shirin, ban sani ba ko kina da wani saƙo ko wani message da kika kundumo lokacin da muka ce za mu tattauna da ke a shirin Arewa Talent.
To, ni dai kawai saƙon da zan kullum, ni dai concern ɗina akan 'yan mata ne. Dan Allah dan Annabi, a daina ɗaukan abun da kika san ya fi ƙarfin ki. Kin san ke wace ce, kin san daga ina kika zo. Kuma in aure zaki, kin san ina zaki je. A daina ɗora wa kai, because na ga mata sun faɗa halayen da bai kamata ba ne, sun shiga wasu abubuwan da ba su kamata ba saboda su yi raising kuɗin da za su yi events da miye da miye da su ɗinka kayayyaki. Ni dai kullum abin da nake gaya ma mata, mu daina ɗaukan ziga. Sannan su ma iyaye ya kamata su ringa tsayawa suna gaya wa 'ya'yansu gaskiya akan irin wannan. Because in iyaye ba sa faɗa, ba za su ringa ji ba. Dole akwai wanda ko iyayen sun gaya musu na san ba ji su ba. Amma dai iyayen mu su ma ya kamata su ƙara ƙoƙari wajen gaya wa 'yan uwanmu mata gaskiya akan rashin amfanin abin nan. Sabida abubuwan in kin zo, wata ta zo ta yi aure, sai ka ga wata ɗaya, biyu, wata in baki da sana'a ko kuɗin data ma ba za ki samu ba. Wata ma wayar sai dai ta saida. Sabida duniya ta riga ta yi tsada. Miji shi da cefane zai ji ko da baki kuɗin data da me. Dan Allah dan Annabi, ni dai kullum shawarar da nake ba wa mata, a nemi sana'a kuma. A nemi sana'a. Sanda muka fara business, I can recall mutane suna ganin ka kamar baka san me kake ba. Wasu ma suna ganin ko iyayenka kasa suka yi shi yasa kake business. Sai gashi yanzu kana burge mutane sosai, mutanen da suke gani kamar ko iyayenka sun kasa ne kake kasuwanci. Abinda mutane ba su sani ba kuma, 'ya'yan masu kuɗi a Kano, amma ko ina 'ya'yan sarakuna da miye duk suna kasuwanci. To amma a da sanda na fara business, wallahi wasu haka suke gani kamar ko baki an kasa miki ne ko menene. So ni kuma kawai na tashi da fashion din abin ne. So mata a kama sana'a. Ni I can recall akwai abin da wata yarinya ta buga mun, wai wallahi wai zuciyarta ta mutu. Ai yanzu abin da yana ban mamaki.
Kamar ya zuciyar ta mutu?
Ba za ta iya sana'a ba, saboda yanzu ta riga ta saba saurayinta komai take so yana mata, which kowa mostly mata aure sun san in ya aure ta ba mata zai ba.
A kamar ya ba zai mata ba?
Ba zai mata kamar yadda yana ne.
A'a, to kuma ai tunda kika ga haka, maybe ya riga ya saba, ai baki san irin A'a, baki san irin madarar love din da ake sha ba.
Ba campaign bayan election.
To ko ba haka ba ne ba magana ta gaskiya.
Akwai irin su. A nemi sana'a, saboda sana'a duk yana in kina da sana'a ki ko ma me zaki iya yi, tana da matuƙar amfani gaskiya. Shine dai abin da zan faɗa.
To ga wata tambaya da zan miki, na san duk wanda ya kalli shirin nan zai so ya ji wannan tambayar.
To.
Kin shirya?
Na shirya.
Kin shirya?
Na shirya.
Idan lokacin auren ki ya zo, shin zaki renting ne ko kuma a'a ke ma zaki je ki ɗinka sabuwar gown ne? Bari mu ji ke kuma yana ki tsarin yake.
To, abu biyu zan yi idan Allah ya kawo lokacin bikina. Da farko, akwai wata riga ta musamman ce da na siye ta. Da na siye ta na ga ta min kyau, na ga ba wanda zan iya bawa renting.
A?
Sai na using ɗinta ranar aure na tukunna. Sannan in ci gaba da ba da renting ɗinta. Sannan kuma a irin yaduddukan da nake ɗinka mutane, shi ma na ɗauki wani na ɗinka kuma zan saka ranar bikina, in ya so sai a ci gaba da ba da renting.
To ita wacce rigar da kika ɓoye ta musamman, me yasa ba za ki ba da renting ɗinta ba?
A'a, ni zan fara saka ta a jiki.
Akwai wani kuɗi ne da aka kashe mata ko wani abu ne a jikin mace nan?
Tana da tsada gaskiya, kuma ta yi kyau.
To a irin like ya aka yi ta shiga ra'ayinki ne? Muna so mu ji, na san masu kallo so su ji ya aka yi har ta shiga zuciya kike tunanin ki ɓoye.
Su ma masu kallo in suka kalle ta za su san cewa ta kai in ɓoye ta ɗin.
To masu kallo, ku tara ranar bikinta za ku gano wannan amsar. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi.
Amin.
Allah ya nuna mana da rai da lafiya. Masu kallon mu, da wannan nake ce muku assalamu alaikum, Allah ya haɗa mu a wani satin. Mun gode, a ci gaba da subscribing, ana danna mana ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku mutane irin waɗanda kuke so insha Allah.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kallon shirin Arewa Talent Show wanda Tubeless Media Concepts ke ɗorawa a YouTube channel ɗinsu domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa.
Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent, Arewa Talent Show. Arewa Talent, Arewa Talent.